Dama ulaya kuma ba a taimakon ka kuma kai ba rabu ba haka sukar zan yi ko kwana manta ban yi ba aikin tallafin ka ba. Mutanen ku ai da kai ke ci gaba, in ka so sai so, in ka ki ba ci gaba, ba bambancin jiya da yau dubi ka ranar ka haka na ƙarni da zamani alfarmar ka ce duk wanda ya rayuwa ya ana furcin ya fice bincika ba zai wuce maular ka ba, ba mai iya juya duniya kamar ka ce kuma ganin ta kai ɗin sarkin ta ce ba mai ikon da lahira kunar ka ce ka sa ka cire a inda ka ga dama shugaba ba mai iko da raya ka jiki balle ce shi ke sai ta su mai gida tasirin ka ce haka kuma yankin mala'iku zubar ka ce wasu zan kan ba zan iya faɗe su ba nufin ka'ina ta asfiya ruhul anbiya ina ya da bayi siya ya mansura la ya ci mai kumba kodiya mutum ko tashi yake da zai riske kamar alhamdulillah wasu cikin sarautar na sallama ta ga daular wadatar na sallama ta bakin ta na sallama ga mai kyauta mamakon na sallama ga bayyanar hasken zatin na sallama ga wanda ya taro Allah na sallama ga mai tsarkin dangin na sallama ga mafi ƙarfi a dan sana sallama ga mafi kyawun sunar na sallama ga mafi hasken zatin na sallama ta ga mai duka mai ikon na Allah tuno mutake na aya tausasa san bai taɓa zagi ba da hantara da kyara da dukawa da cewa na dambe baka aikawa da walar da wani domin ya huta ba kai hasali ma shi bai huta ba gidan Musa da shi ba bai ɗau takobi don san yaƙi ba bai yaƙi mata bai taɓa yaro ba bai ɗau gani ba bai ga tara ba bai taɓa kwana da ƙwalli na dabino ba bai taɓa ci ba ya halitta kamar baba kuma don mu ya yi wannan kuji dangin na kuma bai taɓa tawaya a ibada ba bai manta da aikin Allah ba bai taɓa musu dan tarin aiki ba, ba a kai shi kula da iyali ba, bai kiya je kasuwa don wata haja ba. Annabin fa annabin ne ku ji dangin nan ni abdahi shi ne hanyata, abdahi shi ne kiyamata, ni abdahi shi ne sabgata, abdahi sirrin sa'adata, ni abdahi shi ne babata. Daga abdahi ni'imar da kai gare mu ba mu san adadin ta ba, kai ne ka ba mu zahiri ba a gaibu ba, ka saka mana sai Imamu ba mu san za ka ba mu ba. Allah muna ta godiya da ka bar mu ba, ka sanya mu mafi alkhairin duka ummatai malamin zamanin ga tamkar annabawan da suka tai kuma duka annabawan da suka zo suka tai mu za mu musu shaida ba al'ummatansu. Ta za na manta wanda dan shi kama mu shi bai zan yi dan je samu ya kai shi kaka mala'iku 70,000 su je mishi Jibrilu ya ja gaba su mai su harko salati haskaka abin da duka nake faɗe da abin da rayuwa ta tafiya ta nan naɗe.
Amma ina son duk wanda ya bi ni daga cikinsu Allah ka yadda yana tare da ni. Wanda ya bi ni daga cikin masu bautar gunkin, to ka yadda ka yafe bautar gunkin, ka ƙyale shi, ka sa shi a cikin 'yan tawagata. Da annabi ya biya wannan aya, sai ya biya ayar gabanta, wadda Annabi Isa Ruhullah alaihi salatu wassalam yake cewa da Allah: wa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk. Ya Ubangiji, in kai musu azaba bayan ka ne. Kun gane wannan yaron ko? Kiristoci, Allah ɗa, Allah uba, Annabi Isa ɗa, Maryamu mata. Wanda Allah yake tambaya Annabi Isa: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Allah ya tambaya Annabi Isa: kai ne kace wa kiristoci su riƙe ka da mahaifiyarka a matsayin mata, ni a matsayin uba, a riƙe ku a matsayin alloli uku? Kai ka faɗa wa kiristoci haka? Annabi Isa ya sunkuyi da kai gaban Allah ya ce: ma qultu lahum, ya Allah, ni Isa ban faɗa musu ba, illa ma qad amartani, sai abin da ka mun umarnin gaya musu. Menene kace gaya musu? Su ga su bautata wa Allah, su yi imani da Allah shi shi kadai, Allah ba shi da abokin tarayya. Abin da kace in faɗa kenan, kuma iya abin da na faɗa kenan. Amma ne ya faru? Faɗan ma tawaffaita ni, zamanin da ka kashe ni, kunta anta raqiba alai. Ya Ubangiji, kai ne kake sa ido makiyayi a kansu. Idan sun ce Allah uku, Trinity, ni ban faɗa musu haka ba, ban sa su ba, ba da yawuna suka yi ba, ban san me sa suka yi haka ba. Kun ji jama'a? Al'umma Annabi Isa ya sunansu? Mushrikai. Maryamu mata, Isa ɗa, Allah mahaifi. Amma da Allah ya tuhumi Annabi Isa, duk da an gaya masa shirka suka yi har kala biyu, da ta Isan da ta mahaifiyar Isan Maryamu, amma mai Allah ne shi Isa ya gaya wa Allah sai ce: in tu'azzibu, Allah in baka musu azaba, gashi an gaya masa yi laifin, fa innahum ibaduka, bayin ka kai wa azaba, mushrikai jama'a. Amma yana in kai musu azaba bayan ka kai wa azaba, wa in taghfir lahu, in ku ka ji kansu, fa innaka antal azizul Hakim. Allah kai ne mabuwayi gwani cikin hukunci. Wani ƙoƙo Isa ne ga wa Allah ƙoƙon ya ji kan waɗannan kiristocin masu bautar wani Allah biyu da Maryamu da Isa, amma ya ce Allah ji kansu. To me annabi ya da ya biya wannan ayoyin biyu sai fashe da kuka, ita Abu Hurairah. Hawayen sai cika da kuka. Allah ya tura wa Annabi Jibrilu, ya ce: Jibrilu, maza je ka gun Muhammadu ka tambaye Muhammadu me yasa shi kuka, tambaye shi ma za yi buki ka, me yasa ka kuka. Yana zuwa tambaye Annabi Muhammadu, sai ce: abin da yasa ni kuka, kukan al'umma ta nake, kukan al'umma ta nake. Annabi yana ganin masu bautar gunki, Annabi Ibrahim yana cewa idan sun dina Allah ka sa su a cikin tawagata. Masu shirka, Annabi Isa na ya Ubangiji ka musu azaba fa bayan ka ne, in kuka ji kai ai daman kai mabuwayi ne. To ni ko al'umma ta ba su shirka ba, ba kuma su bi wani gunki ba, banda Allah ba mu san kowa ba, ko kun san wani bayan Allah? Allah ya sa annabi ya kuka, mala'ika ya ce Allah ya ce gaya maka akan al'umma ka kake kuka, ya ce a kansu ne. Ya ce to Allah ya ce ranar alkiyama na yadda da kai a cikinsu, abin da duk ba ka so ba zan maka ba. Waye roƙi wani hadisin Muslim? Duk abin da ba zan maka mayu su uka, abin da zai cutar da kai ko ya bata maka alkiyama ba zan maka ba. Shi ne Allah ya rantsuwa guda biyu a cikin Qur'ani, ya ce wadduhe, na rantse da walha, wallaili iza saje, da dare idan ya lulluɓe da duhunsa, ma wadda aka rabbuka wa ma kale, Ubangijinka bai bakka ba kuma bai ƙika ba, wala lahiratu khairul laka min duniya. Aka ce ka yi haƙuri Muhammadu, buwayarka da al'amarinka sai a can gida na biyu.
A nan abin da nema na ɗaukaka ba su ga komai ba, su bari su haɗu da kai a gabana, a gaban zati, lokacin da wutar jahannama take rugugi a hannun mala'ika 70,000 da ragama 70,000, tana ƙaraji, tana rugugi, tana fusga, tana fuskota, tana neman ta afka cikin mutane. Ba ta jin maganar kowa a wannan lokacin sai maganar annabi. Shi kadai zai taka mata tsawa ya ce ke wuta nutsu, kawai wuta ta ji maganar manzon Allah ta nutsu. Ya ce to matsayinka sai a nan za su gani, saboda ba zan ba kowa ya magana ba sai kai, ba zan ba wa kowa dama ya daga kai ba sai kai, babu mai rawani alƙiyama sai naka, babu wani mai daraja alƙiyama sai naka, babu wata mafaka alƙiyama sai taka, ba wani wajen da za a zo a sami yadda Allah sai an zo gunka. Saboda haka za ka je ka zauna, Allah zai baka. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai ma kyauta ran alkiyama. Muhammadu sai ka ce kyautar ta ishe ka. Annabi ya ce ni ko ba zan ce ta ishe ni ba. Nan sunanta kurna ko? In dai ɗan maulidin nan ba ku gama shiga aljanna ba, annabi ya ce ba zan ce ya ishe ni ba. Idan bai gan libasun lahi a gabansa ba, ba zai ce ya ishe shi ba. Wallahi Muslim ne ya ruwaita ta hanyar Abu Hurairah cewa da annabi ya kuka, Allah ya turo masa Jibrilu ya ce ya faɗa masa alƙiyama an yadda da shi a ciki, duk abin da zai munana masa ba za a yi ba. Banda kai ɗan mahaukaciya ne, ta ya za ka ɗauki mahaifiyar annabi ta zauna a wuta kuma ka ce ba a munana wa annabi ba? Ina wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya. Shi ko annabi a ce butulalle ne duk ya sa ma aljanna ya bai iyayensa, ƙarya kake wa annabi. Duk wanda ya ce mahaifiyar annabi a wuta take, uwarsa ce a wuta. Duk wanda ya ce mahaifin annabi a wuta yake, ubansa ne ɗan wuta. Allah ka sa mu a ceton manzo Allah.
Jama ulaya kuma ba a taimakon ka kuma kai ba rabu ba, haka sukar zan yi ko kwana manta ban yi ba, aikin tallafin ka ba. Nan ku ai da kai ke ci gaba, in ka so sai su, in ka ki ba ci gaba, ba bambancin jiya da yau, dubi ka ranar ka haka na ƙarni da zamani, alfarmar ka ce duk wanda ya rayu ya ana furcin ya fice. Bincika ba zai wuce maular ka ba, ba mai iya juya duniya kamar ka ce, kuma ganin ta kai ɗin sarki ta ce, ba mai ikon da lahira kunar ka ce ka sa ka cire a inda ka ga dama shugaba. Ba mai iko da rai aka jiki balle ce shi ke sai ta su mai gida tasirin ka ce, haka kuma yankin mala'iku jigar ka ce. Wasu zan kan ba zan iya faɗe su ba, nufin ka'ina tajin asfiya ruhul anbiya ina ya na bayi siya ya mansura la ya ci mai kumba kodiya mutum ko tashi yake ba zai riske ka ba. Alhamdulillah. Cikin sarautar na sallama ta ga daular wadatar na, sallama ta lakin ta na, sallama ga mai kyauta mamakon na, sallama ga bayyanar hasken zatin na, sallama ga wanda ya taro Allah na, sallama ga mai tsarkin dangin na, sallama ga mafi ƙarfi a dan sana, sallama ga mafi kyawun sunar na, sallama ga mafi hasken zatin na, sallama ta ga mai duka mai ikon na, Allah tuna mutake na. Aya tausasa san bai taɓa zagi ba, da hantara da kyara da dukawa, da cewa na dan me baka aikawa.
Bai walar da wani domin ya huta ba, kai hasali ma shi bai huta ba, gidan Musa da shi ba. Bai ɗau takobi don san yaki ba, bai yaki mata, bai taɓa yaro ba, bai ɗau gani ba, bai ga tara ba, bai taɓa kwana da ƙwalli na dabino ba, bai taɓa ci ba ya halitta kamar baba, kuma don mu ya yi wannan kuji dangin nan. Kuma bai taɓa tawaya a ibada ba, bai manta da aikin Allah ba, bai taɓa dan tarin aiki ba, ba a kai shi kula da iyali ba, bai kiya je kasuwa don wata haja ba. Annabin fa annabin ne, ku ji dangin nan. Ni abdahi shi ne hanyata, abdahi shi ne kiyamata, ni abdahi shi ne sabgata, abdahi sirrin sa'adata, ni abdahi shi ne babata. Daga abdahi ni'imar da kai gare mu ba mu san adadin ta ba, kai ne ka ba mu zahiri ba a gaibu ba, ka saka mana san Imamu ba mu san za ka ba mu ba. Allah muna ta godiya da ka bar mu ba, ka sanya mu mafi alkhairin duka ummatai, malamin zamanin ka tamkar annabawan da suka tai, kuma duka annabawan da suka zo suka tai, mu za mu musu shaida ba al'ummatansu. Ta za na manta wanda dan shi ka ba mu shi, bai zan yi dan je samu ya kai shi ka kaki mala'iku 70,000 su je mishi, Jibrilu ya ja gaba su mai su harko salati haskaka abin da duka nake